Abu ɗaya muke so. Babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi ba su kyauta min ba. Mai kayan bunu ba shi gudunmawar gobara. Don haka ka tsaya a gidanka ka zama namiji, sannan ita ma matar shi ta dawo haka. Zaman uban me take a garinsu, tunda ta san mijinta ba lafiya ce ta ishe shi ba? Maza ta dawo ko kuma wallahi na sanya ya sake ta, don na gaji da wannan al'amari. Ki yi haƙuri Hajiya, ni ma na san ba a kyautata wa Yumna, amma insha Allah daga yau har zuwa lokacin da za ta bayyana, ni zan kuma nema mishi aurenta insha Allah. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, Allah ya yi maka albarka, ka turo min Turakin na ci mutuncin shi. Wayar da ke aljihun shi ya ciro ya kira namba, kamar ba zai ɗaga ba yana cewa na'am Papa. Ranka shi daɗe shalele, maza taho ina jiranka. Katse kiran ya yi don ya ji muryar Hajiya ce. Ta ƙofar shi da yake ya shigo, sanye yake da slim jeans black sai wata green T-shirt. Zama ya yi kusa da ƙafarta. Shafa kanshi ta yi cikin damuwa ta ce, Allah ya yi maka albarka ya sa ka gama da duniya lafiya. Ubangiji ya taƙaita maka damuwarka. Ka yi haƙuri da ƙaddararka. Allah zai duba al'amuranka. Yana sane da kai, bai manta da kai ba. Ka ci gaba da addu'a insha Allah zai tuna da kai, ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Sannan ita ma Yumna Allah zai tsare ta da imaninta. Kar ka zata bai san halin da kake ba, yana sane, ƙarfin imaninka ake aunawa. Kar ka zata bai yarda da addu'arka ba, yana amshe da addu'ar idan ka yi shi da kyakkyawar niyya. Bayin Allah masu daraja Allah ya jinkirta musu addu'arsu har na tsawon wasu shekaru. Kai ma ka ji a ranka, shin idan Yumna tana nan ta ga abin da kake yi shin za ta yarda ta sake da kai ne? Za ta yarda ta aure ka ne sabida kawai ba ta nan ka ajiye aikinka? Duk inda take a faɗin duniya baya ga mahaifinta sai kai. Ko da za ta yi dogon tunani na yi imani rana ba za ta fito ta faɗi ba ta tuna ka zama da goma ba. Ka ga kenan ita tana can tana faɗi tashin rayuwa, kai kuma kana nan kana ƙarar mana da taka rayuwar. Ka duba shekarunka da kyau, idan ka faɗi ba lafiya wallahi ba zan kuskura na yarda maka ka auri yarinya ƙarama ta zo ta yi ta shan azaba ba, amma idan ka zama strong man zan ji ina alfahari da kai. Ita rayuwa zaɓin Allah ake nema a cikin shi ba zaɓinmu ba. A lokacin da za ka tafi neman aurenta ba ka tsaya ka nemi zaɓin Allah ba. Ni kuma kafin tafiyarta sai da na bata kwanaki ina hana idanuwana barci sabida ita. Tun da ka ce min za ta tafi nake neman zaɓin Allah a kan tafiyar. Abu na farko da na fara ji shi ne ba na son ta bar garin nan, amma dole za ta bar garin. Duk yacce na so dakatar da ita Allah sai da ya hukunta dole ta tafi ɗin. Duk abin da ka ga muna yi cikin nasara ko faɗuwa to ɗaukar shi son kanmu ne. Duk abin da za mu yi hatta fita zuwa inda babu nisa nemi zaɓin Allah, sai ka ga abin da zai faru da kai na sharri Allah ya musanya maka shi da alkhairi. Idan muka lazumci haka to sai ka ga al'amarin ya zo mana da sauƙi. Yanzu ka kira matarka ta dawo, in ba asara ba yawun barci. Ta ya mijinki yana cikin wani matsala kin ɗebi wasu siraran ƙafafuwanki wai kina gidanku, uwar me za ta yi a gidan nasu? Ka kira ta ta dawo ko kuma ni na saɓa mata don na ga iyayenta ba su koya mata yacce ake zaman aure ba. Idan haka ake zaman aure to wallahi an kaɗe, domin ba ta san haƙƙin aure da dangin shi ba. Maza kira ta ko kuma ni na kira mataimakin shugaban ƙasar na yi mishi wankin babban bargo, tunda ya zama abin da ya zama. Ta ya ma kina wata ƙasa mijinki ne yana wata ƙasa, amma ki share gindi ki zauna gidanku don rashin sanin darajar aure. Ƙalubalenka kai da ka yi mishi jagaba ya auri matar da ta fi ƙarfin shi, kai ma mara hankali. Ai ka gani da idonka, matar da ka isa da ita ko tsawa ka daka mata, komawa gefe take ta zauna, sai ka ba ta izinin motsi take motsawa. Wannan da ke ta fi ƙarfinka ba ka isa tanƙwasa ta ba. Ubangiji ya ɓoye wani abu da bai bari an yi maka aure da Baby Yumna ba, domin ba mamaki baiwarku za ta zama, shi ya sa ya ɗauke ta. Dube shi kamar ba Fulfulde ba, ba ka san neman tsarin jiki domin irin waɗannan matan ai ba a zama kara zube. Ka zauna ana yi maka damuwa, kai ga ka nan na Allah. Ya san da Allah amma bai hana shi shan sanda ba. Maza kira ta ko kuma ni na sake 'yar wofi. Ita ma ballagazar uwar taka kirawo min ita. Ta ga haka matar Sharhabil take.
Ko ta taɓa jin labarin ta yi makamanciyar irin wannan haukar da rashin kunya? Zuwa nan su ce na fita harkarka, bayan ga shi can sun gagara shawo kan matsalarka. Wallahi muna nan da ku, kwaɗayin Turai sai ya kai ta ya baro ta, ba ita kwaɗayayya ba, tana ji tana gani sai ta yi da na sani mara amfani. A yi mace ba ta san ciwon ɗan cikinta ba sai abin da wata shawaragi ta gaya mata. Kiran Mami aka yi tun da ta ga mijinta da ɗanta ta sha jinin jikinta. Hajiya tana cin ubansu ne. Turai, a garinku haka ake zaman aure ko haka kike naki zaman auren? Wato ga 'yar bayis, babu wanda ya isa ya yi mata faɗa, sabida kar iyayenta su daina yi miki kyautar alfarmar da ake miki ko? Wallahi ki raba kanki da kwaɗayi, domin mabuɗin wahala ne. Nan kika tsangwami yarinya sabida kawai ɗanki ya nuna damuwarsa a kanta. Na rantse miki da Allah ba zan ɗauka ba. Ban cutar kai, ina aka taɓa irin wannan rayuwar? Kun aura mishi alaƙaƙai sabida kwaɗayinki, kin jefa naki ɗan a cikin masifa, kaiton rayuwarki, don wallahi Allah ba zai bar ku ba. Wannan wacce irin masifa ce? Meye ribarki? Yarinyar da bata ɗauki ɗanki a daraja ba, da za ta ce ki lashe ƙafarta don tsabar rashin sanin ciwon kai yi za ki yi, don na ga jikinki na rawa a kan yarinyar nan, to wallahi ba ta saɓuwa, tun wuri ta dawo ɗakinta, ko kuma takardar sakinta ya bi ta har gidan iyayenta. Wannan rayuwar da kika zaɓa wa ɗanki ba mai ɓullewa ba ce, don haka tun wuri ki san inda yake damunki, domin idan na gaji da wannan shirmen, wallahi da kaina zan shiga
ƙauye na zaɓo mishi 'yar dangi, wacce za ta iya share mishi kuka, tunda ke har yanzu duniya ba ta yi miki atishawar tsaki ba. Inda Hajiya ke shiga ba nan take fita ba. Sai da Hajiya ta wanke kowa sannan ta sallame su. Ran Mami ya ɓaci, don haka suna barin sashin Hajiya ta tasa Ambassador a gaba da faɗa da rashin hankali. Wai ka kai ƙararmu gurin mahaifiyarka ko? A kan ita ke aurena ko kai? Wallahi banda ina ganin Halwani a gurin da babu abin da zai hana ni na gaya mata magana. Ina ruwanta da rayuwarmu, a kanta muke? Ya isa, uwata ce, idan ta yi abin da ya fi haka ba zan taɓa ganin laifinta ba. Ba ki da abin da ta faɗa ne ko ƙarya ta yi miki? Dube ki fa, wai har kina da bakin zagar min uwa. Wallahi aurenki yana lilo, domin ba zan taɓa ɗaukar rainin hankali ba. Uwar da ta haife ni za ki zage ta? Uban me kika ɗauki kanki? Don na aure ki sai raini ya shiga tsakaninki da uwata? Insha Allah ita yarinyar da kike ganin an sanya muku ido sai ta sanya ki kuka. Kuma kamar yacce kika raina min uwata ke ma sai an yi miki mugun rainin da ya fi wanda kika yi wa Hajiya, mara mutunci. Kuma wallahi ki yi tari ki gani, sai kin bar min gidana.
Ganin ya fi ta rashin mutunci ya sa ta natsuwa tana cika tana batsewa. Ita za a yi wa cin mutunci? Ita yau Alhaji yake gaya wa magana? Dole ta ɗauki mataki a kan kowa ni shegen da zai kawo mata raini. Hajiya don ta fi kowa raina ta, dole ta sanya a yi mata kaf ɗaya, wanda zai sanya ta zuba mata ido. Tun da ya shiga ɗakin shi ya zuba wa hotonta ido, fuskar ta ɗauke da murmushi. Juya idanuwansa ya yi a kan hoton nata, yana mai fidda wani irin ajiyar zuciya. Kina ina? Ina kika ɓoye ne? Yaushe za mu gana? Yaushe za ki taho gare ni? Yumna, kin san yacce nake ɗawainiya da son ki tun kina tsumma? Mai yasa kika min haka? Mai yasa ba za ki neme ni ba? Yau ina raye ne da saka tsammanin ko za mu gana. Yumna, sai yaushe za ki bayyanar min? Na yi kewarki, jikinki, tender spots ɗinki, tsoronki da fushinki, tsiwarki da rashin maganarki. Yau ina zan ganki ki mun su. Zan yi dariya na kuma sanya ki a gaba ina murmushi, don ba zan ga laifinki ba. Ke ce mace ta farko da nake so, kuma na yi rayuwa da sonta. Insha Allah ke ce ta ƙarshen da zan so. Yumna, ke ce gudan rayuwata, ruhina yana tare da gangar jikinki. Matse matashin ya yi a ƙirjin shi, yana kuma tuna last moment ɗin shi da ita, inda har take sake mishi jikinta. Ƙwalla ce ta cika mishi idanu. A hankali ya lumshe su yana ƙara hango yacce take yi mishi kallon ƙasa-ƙasa a duk lokacin da ta ga yana kallon ta. Yumna bai san iya adadin lokutan da ya ɓata a gurin ba, amma tabbas ya san ya yi rashin da ba zai kuma maidawa ba. Bangkok. Tun da muka fita daga hotel ɗin tsohon banza yake sumbatar wuyana zuwa ƙirjina. Hannuna na kai cikin gashin kanshi, tare da wasa da shi kamar yacce Madam Florence ta koya min. Ƙara narke mishi na yi sosai.
Ina sauke mishi wasu irin nishi a kunne. Ƙara susuce min yayi tare da birkita ni zuwa cinyar shi. Wani irin yauƙi nake mishi tare da sumbatar fuskar shi. Ina kuma goga mishi nonuwana da ya fidda su. Duk ya ruɗe ya rasa inda zai cusa kanshi. Kamar ya cinye ni. Ina kai hannuna cikin wandon shi na kamo 'yar abar shi tamkar abin wasan yara. Kallon shi ne ban san lokacin da dariya ta ƙwace min ba. Na fara dariya kamar cikina zai yi ciwo. Ina wasa da 'yar abin. Sosai nake wasa da shi. Sai da ya kusan shiɗewa na ƙyale shi. A lokacin har ya yi ɓarin ruwan shi. Tsaki ne a raina ina mishi wani kallon ƙasa-ƙasa. Tsayawar da motar ta yi ya bani damar fita. Ina jin barci don dare ya yi. Haka ya fito riƙe da takalmina har cikin gidan saukar baƙin. A hankali muka zube a kan wani gado. Sosai barci ya cika min ido. Duk da ina son yin sallah. Sai dai kamar wacce aka danne ni haka barcin ya yi gaba da ni. Banza mutum ina cikin barcin na ji shi ya jibgo min. Haka na share shi na ci gaba da barcina. Jin ana shafa fuskata ya sanya ni buɗe ido na kalle shi. Sake lumshe manyan idanuwana na yi, sabida barcin da bai sake ni ba ya ce min, "Baby zan shiga meeting, da fatan babu matsala. Sannan za a kawo miki abinci. Ga Mastercard ɗina zan rubuta miki namba. Duk abin da ya miki ki cire. Amma ina son ki yi min kiss kawai." Wannan baturen da jaraba yake. Da ƙyar na yi barci. Yanzun ma don baƙar fitina yana hana ni barci. Da wata 'yar gindin shi kamar 'yar shekara ɗaya. Tashi ne daga ni sai fan na je banɗaki na wanke bakina da ruwa. Na zo na sumbaci bakin shi. Sannan na rako shi har bakin ƙofa ina cewa, "Yanzu ni ɗaya zan zauna a wannan ɗakin babu abokin hira? Me zai hana ka dawo mu ci gaba da inda muka tsaya? Ka san yacce zan yi kewarka, musamman wancan mutumin na cikin wandonka. Ina matuƙar buƙatar sa. Ina son ganin shi a zahiri." Na faɗa mishi tare da jan maganar ina taɓo wandon shi. Zare min ido ya fara idanuwan shi na fiƙi-fiƙi kamar kazar da ta sha ruwan sama. Kashe mishi ido na yi cikin jan hankali. Na janye necktie ɗin shi tare da faɗawa kan rusheshen tumbin shi. Shafa cikin na yi tare da ɗage cikin na tura shi ina mishi dariya. Ƙara susucewa ya yi. Da ƙyar na tura shi ya fita. Bayan na mishi goodbye kiss. Yana fita na jingina da ƙofar. Zamewa na yi na zuba tagumi. Ina kallon makomar rayuwata da yacce aka zaɓa min. Ƙwalla ce ta zubo min. A hankali na ɗauke banɗaki na shiga na yi wanka tare da gyara jikina. Na zo na nemi wasu zanin gado na rufa. Sai lokacin nake sallah. Ina sallar ina kuka mai cike da baƙin ciki. Yau ni ce nake wasa da ibadata. Bayan abin da nake aikatawa bai isa ba. Sallar ma sai na ga dama nake yin ta. Bayan na idar na maida kayana na jiya. Na fita zuwa boutique na cikin gidan don ana hada-hada. To masu saurare, bari mu dakata.